A ƙoƙarinta na tallafawa rayuwar mata da inganta matsayinsu a cikin al'umma, gidauniyar Sanata Tony Oluremi Foundation ta bayar da tallafin kuɗi naira biliyan 1 ga matan Najeriya a faɗin jihohi 36 haɗi da babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan lokacin an ƙaddamar da shirin a nan jihar Sokoto, inda za a ba wa mata 500 50,000 a ƙarƙashin ofishin matar shugaban ƙasa da kuma naira 10,000 daga ofishin mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda matar gwamnan jihar Sokoto ke jagoranta, Hajiya Fatima Ahmed Aliyu. Wannan shirin na gudana ne a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Initiative. An bayar da shi ne domin ƙarfafawa mata wajen samun 'yancin tattalin arziki ta hanyar faɗaɗa ko kafa sabbin sana'o'in dogaro da kai. Ga yadda taron ya gudana.
Da su yi ƙoƙari su yi amfani da kuɗin nan ta hanyar da ya dace. Allah ya sa musu albarka, Allah Ubangiji ya sa kowa ya amfana. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Sai inda arziki yake bana da ne ake yi. Saboda haka waɗanda kuɗi, idan Allah ya ci ku, don Allah don Annabi ku tabbatar da kun yi amfani da su ta hanyar da an ka ba ku umarnin ku yi kamar yadda ya dace. Sannan waɗanda ba su samu ba su yi hankuri, alheri na nan tafi. Wannan somin taɓe ne, farawa ce, saboda an yi mun gani, an ba da bisashe, an ba da kaji, an ba da teloli, an ba da injinmuka na na'urori daban-daban, sannan kuma an ba da kuɗi fanni daban-daban.
Wa masu ƙaramin jari don su ƙarfafa. Saboda haka ina da yaƙinin cewa idan an ƙarfafa mace, to an ƙarfafa gida, an ƙarfafa iyali, kuma an ƙarfafa al'umma baki ɗaya. Ina godiya ga gidauniyar Tony Elumelu Foundation, wadda ta ba da gudunmawa ta kuɗi zunzurutu har naira biliyan 1 ga wannan shiri na RHI, wanda ake ba mata 18,500 50,000 a dukkan faɗin jihohi 36 da kuma birnin tarayya na Abuja. Kowace mace cikin dubun nan 18,500 za ta karɓi tallafi na 50,000 domin ƙarfafa jarin sana'o'in da suke yi. A saboda haka, a wannan gaba zan gabatar da wannan tallafi zuwa ga wasu daga cikin waɗannan mata da za su amfana da wannan shiri.
Ga 50,000 da fitar gama wannan kuma gwamnan jihar Sokoto ya ba da gishiri da gishiri.
Daga jihar Sokoto, Bilyamin Abdullahi, Ni'ima TV, tarayyar Najeriya.